Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon baya mun tsaya inda muka sanya karatu ɗaya, muka sanya malatsin kunnawa da malatsin tsaidawa. A yau za mu ci gaba kamar yadda muka faru. To, da farko na san kowa zai iya shigowa nan, tunda za ka shigo ne cikin application ɗinka, za ka shigo cikin screen 2. Ga screen 2 ɗinka nan wajen, za ka buɗe, in ka shigo zai kawo ka nan wajen. To, in ya kawo ka nan wajen, tashin farko abin da za ka yi, sai ka taɓa wannan abin na biyu, wato layout, sai ka taɓa general. Idan ka taɓa layout, ka taɓa general, sai ka zo nan wajen, sai ka duba ga vertical scroll arrangement nan, sai ka taɓo shi. Idan ka taɓo shi, sai ka zo nan wajen ɗin shi, wajen height ɗin shi, a nan wajen width ɗin shi, sai ka sanya fill parent. Nan ma kana iya sanya shi fill parent. So in ka sanya shi haka, sai ka ɗauko kuma horizontal arrangement, shi kuma sai ka aje a ƙasan shi, sai ka aje a ƙasan shi kamar haka. So idan ka aje shi horizontal arrangement ɗin, tsawon shi a nan wajen sai ka sa 9%, sai ka sanya alaman percentage. Shi kuma faɗin shi sai ka sanya shi ya yi filling parent shi ma. To, bayan ka yi wannan, sai ka zo nan ɗin wajen setting ɗin shi, alignment ɗin shi, ka sanya shi ya kama a tsakiya. Sannan nan ɗin ma ka sanya shi ko ina, ka sanya shi a center. To, yanzu sai ka jawo wannan play ɗin naka, sai ka sanya a cikin shi. Sai ka jawo wannan pause ɗin naka, sai ka sanya a nan ciki. Sai kuma ka koma nan wajen user interface, sai ka jawo wani button ɗin shi ma, sai ka sanya nan a cikin shi wannan abin nan ɗin, ya ake ce mashi, a cikin shi wannan horizontal arrangement ɗin. Sai ka ƙara wani play ɗin ma, ka ƙara ma wani button ɗin. So yanzu kun ga mun sanya button huɗu kenan. To, bayan ka sanya wannan button huɗu, ga su mun sanya kamar yadda ake gani. Wannan space ɗin kana iya maida shi 10px. Da ka sanya 10 zai koma 10px. Sannan tsakanin wannan da wannan shi ma kana iya jawo space ka sanya kila a nan wajen. Ga inda ake samun space a cikin layout, a cikin general. Sai ka zo sai ka sanya a tsakiyan shi wannan horizontal arrangement din da vertical scroll arrangement. Shi kuma kana iya sanya shi maybe 5px. So ga shi mun sanya su 5px da 10px. To, a nan ciki sai ka zo duk waƙoƙinka, sai ka zo sai ka yi button, sai ka zo sai ka yi button, ka bar shi a haka yadda yake. Sai ka yi button kila ko kuma bari mu yi ƙwara ɗaya, sai mu wannan, bari mu yi ƙwara ɗaya, tunda duk wannan process ɗin ɗaya ne, bari mu yi ƙwara ɗaya kawai. So gashi za mu yi button ƙwara ɗaya, mu ga yadda ake yi. A nan wajen sunan, color ɗin ta sai muna iya sanya mata color ɗin background, muna iya sa ta none. A background color muna iya sanya shi a matsayin none, wato bai da background color. So sai rubutu, sai mu sanya sunan karatunmu. Ina jin ta ɗayan mu a nan ita ce Suratul Fil, ko ma dai mece ce, ina jin Suratul Fil. So wannan gashi mun sa Suratul Fil. Sai text color, sai mu zo nan wajen, muna so mu canza ma color ɗin a text ɗin color, kila baka muke so, sai mu sanya shi a matsayin baki. Muna so mu ƙara ma rubutun girma, kila muna so ya ƙara girma ya wuce yadda yake ɗin nan. So a nan muna iya sanya shi kila 18. Sannan muna so ya bolding, gashi muna iya sanya shi haka. Sannan kuma wannan ɗin muna iya sanya shi shi ma ya zama fill, ya zama fill, ya filling. To amma text ɗin muna iya, ok, muna iya barin shi haka, amma dai na fi son shi ya kasance, ok, anyway, bari mu cire shi, bari mu yi amfani da label maimakon button. Za mu iya amfani da label maimakon button. Ya gashi nan wajen, sai mu yi amfani da label. Muka ɗauko shi, sai mu sanya shi abin nan ɗin shi fill parent. Shi kun ga dama bai ma da background tun farko. Sannan sai mu zo nan ɗin, sai mu bolding rubutun ya ƙara baki. Sannan wajen girman rubutu nan ma sai mu maida shi 18 kamar yadda muka sa wancan. Sai wajen sunan sai mu sanya maybe Suratul Fil, ita ce abin nan ɗinmu na. So gashi mun sa shi Suratul Fil. Sai mu koma layout ɗinmu, sai mu ɗauko space, sai mu aje a ƙasan ita wannan button ɗin namu. Kila nan ɗin shi, height ɗin shi muna iya bar shi shi ma 5. Sai wannan ɗin shi muna iya filling ɗin shi, a width ɗin shi muna iya filling.
Sannan ita ma wannan, yawa, wannan shi kuma sai mu zo nan, sai mu a lura ga clickable nan. Idan baka sa shi clickable ba, to baya latsuwa. In ka latsa shi ba zai yi responding ba. To amma yanzu gashi nan mun sanya shi clickable, ta yadda idan an yi clicking din shi zai yi wani abu, zai yi wani aiki. To sai mu ƙara jawo, ina jin mu sa button biyu. Kaga ai dai an ga process ɗin da muka bi, so su za a maimaita. Saboda haka ba sai na ƙara gwada abin da za a yi ba. Shine dai za ka maimaita, the same process ne za ka maimaita. Ga shi na sanya, na yi button uku yanzu, malatsai uku kenan. Bari in raba su ta hanyar amfani da space. Hanyar amfani da space, kamar yadda na faɗa, cikin general, in ka shiga general sai ka shiga cikin layout. A nan ne za ka samu abin nan. Wannan dai dama faɗin shi a tsawon shi 5px ne, that is pixel. Sai kuma tsawon shi muna iya sanya shi ya yi filling parent. Nan wajen ba za mu ce dukansu Suratul Fil ba ne. To nan fa ake yin ta. Daga Suratul Fil fa ban san wace sura ce a ƙasanta ba, amma dai koma dai wace ce, ga abin da Allah ya ci da ta da shi, Suratul Kausar. Later idan na yi abin nan, a taƙaice dai idan waƙoƙi ne, sunayen waƙoƙin zaka sa. In karatu ne, sunayen surorin zaka sanya a nan. Kila Suratul Nasar a nan wajen, Nasir, ga shi Suratul Nasr. To waɗannan su ne karatukan da za mu yi amfani da su a cikin wannan abin nan da. To yanzu sai mu koma sai mu sanyo surori ɗin nan guda uku, tunda guda uku muke so mu yi amfani da su. Su za na ɗauko daga cikin folder ɗin da na dama na ce ai kowa ya yi folder wanda zai dinga amfani da wanda zai dinga ɗauko abubuwan da zai amfani da su. Ba za ka iya yin uploading file sama da ɗaya ba a lokaci ɗaya, ba sa ba da wannan daman. Ban sani ba ko nan gaba idan sun yi update za a samu wannan dama ɗin. To yanzu gashi mun sanya karatuka uku, sannan kuma gashi mun sanya Suratul Fil, Suratul Kausar, Suratul Nasr. To sai mu koma wannan ɗinmu, Typhoon Player ɗinmu can, ai mun sanya ta dinga wannan iya wannan surar ne kaɗai. To yanzu sai mu sa ta none, saboda yanzu idan muka bata anan, iya wannan surar ɗaya kaɗai ita za ta yi. To ba ita muke buƙata ba, sai mu setting ɗinta a block. To yanzu play ɗinmu shi ma sai mu shigo da shi, sai mu koma sai mu shigo da play ɗinmu a nan wajen. Za mu upload play. Ga play ɗinmu nan wajen, gashi mun shigo da shi. Sai kuma mu shigo da pause. Pause shi ma za mu yi customizing ɗin shi, gashi mun shigo da shi. Sai mu shigo da next, shi ma gashi mun shigo da shi. Sai mu shigo da prev, that is previous, shi ma gashi za mu ɗauko. Yana ina? Ok, ga yanan wajen. So waɗannan da su za mu fara a yau, su za mu tsaya a kansu insha Allah. To mun gama, sai mu cancelling, sai mu zo nan wajen a play ɗinmu. To play ɗinmu za mu yi customizing ɗin shi a zuwa 42 by 42 px. Here 42, here 42. Haka shi ma pause ɗin za mu sa shi here 42, nan ma 42. Haka shi ma wannan ɗinmu za mu sanya shi 42, na ƙasan ma za mu sanya shi 42. Haka shi ma wannan za mu sanya shi 42 by 42. To waɗannan kenan. Yanzu sai mu bi duka rubututtukansu, sai mu ciccire su. Za mu bi su mu ciccire masu rubutuka. Za mu cire rubutuka kamar yadda aka gani. Idan ka yi ƙasa, ga su, sai kawai ka cire su. Ga shi za ka yi ƙasa sai ka cire su. Haka shi ma wannan za ka yi ƙasa, in ka yi ƙasa sai ka zo sai ka cire shi. To gashi yanzu dukkan su mun cire masu rubututtuka. Abin da ya rage mana yanzu, za mu yi spacing, za mu sanya masu space ne. Amma dai before mu sa masu space, dama in ba manta ba green shine play ɗinmu. Saboda haka sai mu zo wajen image. Idan muka taɓa shi, shi green ɗin, sai mu zo daga gefen dama za mu ga image. Idan muka ga image, sai mu duba nan ciki ina play ɗinmu, gashi nan wajen. To za mu ga play ɗinmu ya hau. Haka shi kuma wannan shine pause, shi ma sai mu koma gefe za mu ga image, za mu ga pause, sai mu sanya shi. Haka kuma wannan shine next, Sai mu zo wajen image, shi ma sai mu sanya shi. Sai previous, za mu zo wajen image, shi ma sai mu yi customizing ɗin shi. Yana ina? Ok, ga shi previous. To, yanzu kusan in ce mun gama da su waɗannan. Mun ga dama muna iya spacing ɗinsu, in mun ga dama muna iya barin su haka. Amma duk da haka bari mu sassanya masu space, bari mu sassanya masu space don kada su harhaɗe da juna. Za mu sassanya space, kila muna iya barin shi width ɗin shi, width ɗin kawai ya zama maybe 5px, width ɗin 5px kowane. Kawai width ɗin kaɗai za mu yi consider, the rest muna iya kyale shi haka. Width 5px, mun ga dama muna iya sanya shi fiye da haka, ya danganta ga yadda kake son abubuwan naka su kama. To, yanzu gashi mun sanya waɗannan wa abubuwa da saboda haka abin da ya rage mana yanzu, za mu shiga block mu ɗan yi abin da za mu yi. Amma kafin mu shiga block, ya kamata kowane, don mu gane malatsan kowane, mai mashi suna. A nan wajen in ka taba wannan level 1 din, in ka taba shi sai ka sanya mashi maybe Suratul Fil. Muna iya sanya shi a matsayin Fil. Sai shi kuma na biyu za mu sanya shi a matsayin Kausar, Kausar. Sai na uku shi kuma za mu sanya shi a matsayin Nasir, za mu sanya shi a matsayin Nasir. To, wannan kenan. Sai shi kuma wannan za mu su ma za mu customizing ɗinsu, kowane mu sa mai suna ta yadda za mu iya gane su cikin sauƙi, ba sai mun dinga dawowa a nan designer ɗin muna dubawa ba. Wannan button 2 shine post ɗin mu dama. Sai gashi, to mun sanya. Sai next ɗinmu gashi, sorry, zan yi deleting. Za mu sa next. Dama can ɗazun tutorial ɗin da muka yi ba mu sa next ba. Sai wannan shi ma za mu sanya mashi next. Gashi next. Ina jin, ok, sorry, shi prev zan sa mashi, prev wato previous kenan. Suna jin kamar nan ya kamata mu tsaya a wannan tutorial din. Next time za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yawa, idan ka gama ka yi kamar yadda na yi, to in ka buɗe zai yi maka kamar yadda za ka gani. Naka zai kasance haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Idan ka latsa wannan kuma zai
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Wannan sura ta biyun kenan, Alam Tara Kaifa ce. To, ba damuwa.
ألم يجعل كيدهم في تضليل. بسم الله الرحمن الرحيم.